أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باهك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marice na Asabar, 10 ga watan Almuharram a shekara ta 1447 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 7 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 239. In ba a manta ba, makon da ya shuɗe muna karatu cikin babul amri bi luzumil jama'ati inda zuhuril fitan wa tahdhirid du'ati ila al-kufri. Ba mu kai ƙarshen babun ba, mun tsaya hadisin kusa da na ƙarshe. Da haka yau za mu tashi hadisin da yake na ƙarshe a babun, shine hadisi mai lamba ta 1212. Mala ya ce hadithu ibn Abbas, hadisin Abdullahi dan Abbas, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man kariha min amirihi shay'a, duk wanda ya ji ba daɗi game da wani abin da shugabansa ya masa, sawa'an gwamnanka ne, ciyaman na lokal gamman ɗinku ne, kansilanku ne, sarkinku ne, hakiminku ne, dagacinku ne, mai unguwarku ne, ballantana ɗungurungum shugaban ƙasa, duk wanda ya ji shugabansa ya masa wani abin da bai masa daɗi ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyasbir, to ya yi haƙuri. Abin da ake nufi da ya yi haƙuri, kada ya yi zanga-zanga, kada ya ɗau kwali ya fita titi, domin wannan zai buɗe ƙofar fitina. Amma hakan bai hana ba ya yi masa mummunan addu'a, Allah ya saka mai. Kuma in za ka yi mummunan addu'a, ai ba shi kake roƙa ba, Allah kake roƙa. Wani lokaci ba sai ka fito ka faɗa a fili ba. In faɗa a filin za ta haifar da me? Fitina. Yanzu in ka fito kana ta tsine-tsine kuma suka kama ka suka ɗaure fa, kaga ga mari ga tsinka jaka, abin yayi yawa. To tunda ba su kake roƙa ba, Allah kake roƙa, ba buƙatar sai ka fito ka yi a fili. In yi a filin zai zama matsala, sai ka raba dare kai ta sujjada cikin dare kana Allah kwatan mun, ka gani in ba zai kwatan ma ba. Wannan ya halatta, manzo Allah ya ba da dama ku ba su haƙƙin su, amma ku roƙi Allah ya kwata muku naku. An gane ko? To da haka zaka ga sau da dama talakawa idan shugabanni sun musu wani abu mara daɗi, sukan fito su yi salloli akan titi. Matsalar shine ire-iren waɗannan sallolin ba su da asali a shari'a. Da kawai fitowa suka yi suka yi addu'a yayi. An gane ko? To sannan addu'ar idan za ta haifar da fitina in an yi ta a fili, to ba sai an yi ta a fili ba, kowa sai ya je ya kayansa tsakaninsa da Allah. Amma idan an san ba za ta haifar da fitina ba in an yi a filin, to in an yi a fili ba laifi ba ne ba. Annabi Musa ya yi wa Fir'auna mummunan addu'a, Allah ya hakaito mana kuma a fili ɗan uwansa Haruna yana amin amin. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana dimis ala amwalihim. Haruna ya ce amin. Washdud ala qulubihim. Haruna ya ce amin. Fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Yace amin. Sai Allah ya ce qad ujibat da'watukuma fastaqima. Annabi Musa ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ataita fir'auna, kai ka bawa fir'auna zinatan wa amwalan, isa da dukiya da mulki, fil hayatid duniya, a nan duniya, rabbana li yudillu an sabilik. Allah ka san suna batar da mutane gaburan tafarkinka, sun hana abauta maka, suna cin kuɗinka, suna amfani da dukiyarka, kuma sun hana bayinka sakat. Rabbana dimis ala amwalihim, Allah ƙwace kuɗin nasu, washdud ala qulubihim, Allah haɗa kansu, kunna musu fitinar cikin gida. Fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim, ba za su yi imani ba ko sun ga azaba mai raɗaɗi, domin alamomi sun bayyana. Sai Allah ya ce qad ujibat da'awatu kuma, to shikenan an amsa addu'ar taku, fastaqima, kuma ku tsaya akan daidai. An gane ko?
Abinda wannan yake nunawa, addu'ar talaka tana cin shugaba idan shi talakan yana me daidai. Amma idan kai ma mugu ne, to babban mugu ne zai danna ƙaramin mugu. Ƙwaryar sama ce sai ta gogi ta ƙasa. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'da. To da ka mu kiyaye. A musulunci babu abin da Allah maɗaukakin sarki bai gaya mana ba, babu abin da manzo Allah bai mana bayanin yadda za mu ba. Duk wani rintsi da muka shiga, Allah ya gaya mana ga mafita, manzo Allah ya koyar da mu. To kaga idan muka ki ɗaukar wannan mafitar, muna ganin ai mu tai mana kaɗan, ai muna ganin dabaran mu za ta iya mana, ai muna ganin mi zanga-zanga kawai, to mu kiyaye abin da zai biyo baya, mu kiyaye abin da zai biyo baya. Da haka mu kiyaye, mu yi hattara. Mazala ya ce fa innahu man kharaja min as-sultani shibran, domin duk wanda yayi wa shugaba tawaye daidai da ɗani ɗaya, ka fita daga tsarin doka da oda daidai da ɗani ɗaya da zummar tawaye, mata mitatan jahiliya, in hakan ta haifar da ka mutu, to ka mutu mutuwar maguzanci. Ma'ana wanda ya fita a wajen zanga-zanga aka je aka kashe shi bayan ya san wannan hadisin, to ya san me sai wa kansa, ya san me sai wa kansa. Rayuwa tana da kima, tana da daraja. Ranka da kake gani aro ne Allah ya baka, ba naka ba ne. Shi yasa yake gaya maka yadda zaka masa tattalin kayansa. In ka kuskura ka salwantar, to kai kanka in ka je lahira sai Allah ya maka azaba. Shi yasa ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku a halaka. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahiman wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fasawfa nuslihi naran wa kana dhalika ala Allahi yasira. Kar ku kashe kawukanku, Allah mai tausayin ku ne. Duk kuma wanda ya kashe kansa, to ya sani Allah sai ya sa shi a wuta, kuma wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wataala. Dan haka mi hattara. To sannan a lokaci guda a dokar ƙasa akwai abubuwan da dokar ƙasa ta tanada za a iya yi kuma ba su ci karo da na musulunci ba. Wani zai iya fitowa ya ce to ai dokar ƙasa ta ba da dama ai zanga-zangar lumana, to musulunci ya hana. Kaga sawun giwa ya take na raƙumi in dai kai musulmin ƙwarai ne. Domin in dai musulmin ƙwarai ne, ba yadda za a ce maka Allah ya hana ka ce wani ya halatta, waye wannan wani? To amma dokar ƙasa ta ba da damar kiranye duk wani ɗan siyasar da yake ƙin yi muku abin da kuke so, ku kuka zaɓe shi. Akwai doka yadda doka ta tanada, ku je ku haɗa kanku, ku zo ku dawo da katunan zaɓen ku, ku kai INEC, adadin ku ya kai kaza, kowa ya je ya rubuta sunansa ya sa hannu. To in kun kai haka kuka kai wa INEC, za a yi masa kiranye, za a dawo muku da shi. To sai dai wannan hanya ce mai tsawo, mu kuma galibi mun fi son sha yanzu magani yanzu. To Bahaushe kuma ya faɗi gaskiya, ya ce gaggawa ba ta kunu. In dai ka ce za ka yi gaggawa, to za ka gamu da matsala. Shi zanga-zanga an fi ganin cinsa, to amma yana da matsala. A musulunce yana da matsala, kai a rayuwancan ma zanga-zanga tana da matsala. Duk wata zanga-zanga da ake ce mata wani peaceful protest, wai zanga-zangar lumana, ƙarya ce. Daga lumana take farawa, ƙarshe ta zama me? Fitina da yaƙi. Da haka ba wani maganar lumana a zanga-zanga, domin kai ne ka kira mutane, a cikinsu akwai ɓarayi, a cikinsu akwai 'yan daba, a cikinsu akwai 'yan bangar siyasa i junansu, kuma ka ce za ka haɗa waɗannan taron su rabu lafiya? Wala ba za su rabu lafiya ba. Da haka kai kana ganin ka ɗauko kwali kana abu a sannu, shi kuma ɓarawo ya ɗana da an zo gefen kantin wani daman da ɗan bidarsa da gudumarsa, ko kuma 'yan jagaliyar siyasa daman dama suke so su samu damar yadda za su haɗu da junansu su yi faɗa, sai ka tara su ka raba musu goron gayya suka fito, shikenan ka kunna wutar fitina. Kuma baka isa baka ce to ai ni na ce musu lumana, kai ka santa su ina ruwansu da wata lumana, wanda wasu za su fito suna shan ƙwaya, wasu za su fito suna shan wiwi, ina maganar lumana ga ɗan ƙwaya? To da haka dai mu yi hattara mu kiyaye. An gane ko? To da haka manzo Allah ce duk wanda ya kuskura yayi wa shugaba tawaye, duk abin da shugaban nan yake masa, to in ya mutu a wannan yanayi yayi mutuwar jahiliya, mutuwar maguzanci, ma'ana kamar bai mutu a zamanin annabi ba ma, wal iyazu billah. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Fitan, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam satarawna ba'di umuran tunkirunaha. Manzo Allah ya ce a bayana za ku ga al'amuran da ba kwa so, za ku ga al'amuran da ba za su yi muku daɗi ba. Yana nufin ku talakawa dangane da shugabanninku.
To sai ya ce mana ga kuma yadda za ku yi, ga kuma yadda za ku yi. Babu istihbabi mubaya'ati al-imam al-jaysha inda iradati al-qitali wa bayani bai'ati ar-ridwani tahta ash-shajarati. Babin da yake bayani akan an so shugaba duk lokacin da zai tura sojoji yaƙi to ya zo su yi alƙawari. Yanzu shugaban ƙasa ne a Abuja zai tura wata rundunar mayaƙan sojoji Maiduguri ne, a'a Zamfara ne, a'a Sakkwata ne, Kebbi ne, Katsina ne, to a yi alkawari ya ba su amana ta musamman. Bayan fa alkawarin da suka ɗauka na za su yi aiki tsakaninsu da Allah tun lokacin ɗaukarsu aiki, bayan wannan duk lokacin kuma da za a tura su to a yi alkawari da su. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce wancan alkawarin da aka yi da su na ɗaukar aiki ya isa, domin a ciki daman sun yi alkawarin za su bauta wa ƙasa, ma'ana za su hidimta mata, za su riƙe amana, za su yi aiki bisa ga adalci, ba za su nuna wariya ba. To wannan alkawarin ya isa, kuma dole ne ka cika, domin alkawari ne wanda a cikinsa babu saban Allah. Inda a ce akwai saban Allah ne to an baka damar ka warware. An gane ko? Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambiz ilaihim ala sawa inna Allah la yuhibbul kha'inin. Idan kuka yi alkawari da wani sai kake ganin zai yaudare ka, zai ha'ince ka, to kai ma warware. Allah madaukakin sarki baya son masu yaudara. An gane ko? To amma duk lokacin da wani ya nuna maka a zahiri a yi alkawari, to kai ma in ka miƙa wuya to dole fa in ka ɗau alkawarin nan ka cika. Wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. To sannan kuma wannan babi zai karantar da mu yadda aka yi wa annabi mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Daga nan ne aka samo wannan hukuncin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito da sahabbai daga Madina akan in an zo Makka za a yi umara a koma. Ba a fito da niyyar yaƙi ba, amma ana zuwa Makka sai magana ta canja. Daga batun umara sai kuma batun yaƙi. To kaga sahabbai suna da damar su ce mu ba yaƙi ka taho da mu ba, mu umara ka ce, mu yanzu duk matanmu suna gida suna jiran tsarabar dabina da bagaruwa, kuma a ji an ce mun yi shahada. To shine manzo Allah da ya san irin wannan abu zai iya zuwa musu na tunani, domin mutumin da bai fito da ko aska ba kuma ka kai shi filin yaƙi. To shine sai manzo Allah ya ce to ku yi mun alƙawari akan cewa ba gudu ba ja da baya, sai dai a mutu, duk da ba a fito da shirin yaƙi ba. Domin haka abu yake faruwa, wani lokaci baka shirya ba abu sai ya zo maka, to baka da yadda ka iya. Sahabbai kuwa saboda ƙarfin imaninsu suka yadda. Yanzu kamar kai ne fa da safe ka fita kasuwa, kila matarka ta ce da Allah mai gida in ka ga mangwaron nan da ake yayi ka tawo min da shi. Kawai kana tsaka da kasuwanci rana tsaka da azahar, kawai sai a zo a ce to jama'a gari ba lafiya, ku zo a tafi filin daga. Kawai daga can hukuma ta kama ka ta kai ka filin yaƙi. Kaga ai ba in mai ƙaramin imani ba, ba wanda zai yadda da wannan. Wani in ya rinka rusa ihu wallahi sai ka dawo da shi gida, baka isa ka kai shi ba, ba zai je ba. Saboda da yaron kwara zai tafi sai ya tuna to fa amarya hacca ta ya taho da mangwaro, to kuma yanzu ya kenan. To wannan yake nuna maka irin ƙarfin imanin sahabbai. Ba mai iya wannan wallahi sai namijin gaske, sai namijin gaske. Allah madaukin sarki ya ƙara yadda a gare su. Shi yasa Allah subhanahu wataala da kansa ya jinjina musu. Take suna yin wannan Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Wallahi Allah ya yarda da waɗannan mu'minan tunda suka yi maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Sai ce fa alima ma fi qulubihim, Allah ya leƙa ya ga abin da ke zukatansu, babu yaudara, sun yadda. Ba sallama, ba rubuta wasiya, daga kawai mun tafi umara mu dawo, daga can sai dai a haɗa a lahira, kuma suka ce mun yadda a tafi. Ai ka wannan ba ƙananan jarumai ba ne ba. Yanzu wani inda zaka ce masa na baka wata guda ka shirya za a tafi yaƙi, za mu kai ka dajin Zamfara ko dajin Sambisa, billahi lazi sai an yi watan bai shirya ba. Kullun yana rubuta yana daɗa yagawa, yana sake rubuta yana daɗa yagawa, cikinsa ya ɗoruwa. Wani in ya tsinke da gudawa kafin ranar ta yi ya mutu, duk ya zabge. Amma sahabbai babu wannan, saboda tsabar imani da Allah, imani da manzon Allah, sun yadda da alƙawarin da Allah ya musu. Shi yasa lokacin da ake yaƙin Uhud fa ana tsaka da wutar yaƙi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, ba abin da ya rage muku da shiga aljanna in kuka mutu face fitar rai. Da an fitar da ran mutum daga jikinsa, aljanna ce direct. Wani sahabi, Anas ibn Nadar, yana cin dabino, yana jin haka sai ya tsaya ya ce, ya ma'aikin Allah, yanzu kana nufin tsakaninmu da aljannan nan duk da kake faɗa mana yanzu kawai shine mutuwa? Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce wallahi ba zan iya jira in gama cin dabinan nan ba, ai in na tsaya na ƙarasa cin dabinan nan lokaci yayi tsawo. Tun ya jefar da dabinan ya kama gabansa ya shiga, take kuma ya shahada. Sai ga aya ta sauka, minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allah ya ce minal mu'minina rijalun, kai ko a cikin muminai akwai wasu mazaje na daban. Sahabbai ko a cikin muminai su na daban ne. Ubangiji ya ce sadaqu ma ahadullah alaihi, duk abin da suka yi wa Allah alkawari sun cika masa, ba su tauye komai ba. Sai Allah ya ce fa minhum, daga cikin su, man qada nahabahu, akwai wanda har an datsa jijiyar wuyarsa, ma'ana an kashe shi akan cika wannan alkawarin da yawa Allah. Domin alkawarin shine inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawzul azim. Allah yayi siye da siyarwa da muminai, an kulla agreement na ciniki cewa za su bashi rayuwarsu, shi kuma zai ba su aljanna. Ta yaya cinikin zai gudana? Sai Allah ya ce yuqatiluna fi sabilillahi, sun yadda za su yaki dan tsare mutuncin addinin Allah. Fa yaqtuluna wa yuqtaluna, su kashe a kashe su. An gane ko? Wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injil, kuma wannan alƙawarin da Allah ya musu akwai shi a Taura, akwai shi a Linjila. Da haka wani kirista ya zo ya ce maka jihadi ta'addanci ne, raina ma hankali yayi. Ka ce in ya isa ya ɗauko Attaura ya duba, akwai maganar jihadi a ciki. Domin daga kan al'ummar Annabi Musa aka fara jihadi. Musa ya yi jihadi da shi da Banu Isra'ilawa, aka ce udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Amma sai su suka ki, qalu ya Musa inna biha qauman jabbarin, suka ce akwai kattun mutane a ciki, ba za mu shiga ba. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, in kaga mun shiga sai dai in sun fita. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilu, in sun fita sai mu shiga. To kaga kenan a shari'ar Annabi Musa ma akwai jihadi, a Attaura ma akwai ayoyin jihadi. Amma saboda rainin hankali sai su zo suna cewa musulunci addinin tashin hankali ne, ya zo da maganar jihadi. Ƙarya kuke, Attaura ma ta zo da shi, Linjila ma ta zo da shi. In ba haka ba, Yahudawan da suke kashe mutane a Falastinu da wace hujja suke kashe mutane? Kiristocin da suke kakkashe mana mutane yanzu a 'yan kwanakin nan a Jos, me ba a yi? Su tare mutane mota guda su raɗe kamar ɓeraye, su buge wa'yancan, ana ta yi. Amma duk saboda rashin kunya za su zo su ce maka wai musulunci shine ta'addanci, musulmai su ne 'yan ta'adda. A gaya mun ranar da musulmi suka taɓa tare wata mota ta kiristoci a Najeriya suka kashe, a kowace jiha, ko kudanci ko arewaci. Amma a 'yan kwanakin nan, ƙasa da wata 3, Allah kaɗai san adadin mutanen da ake kashe mana a kudu da tsakiyar arewacin Najeriya. Kwanakin baya mutanen Kano, 'yan Bunkure Local Government, mutum nawa aka raɗe muna gani a wata jiha daga cikin jihohin kudu? Ana bin mutane ana raɗewa kamar ana bin gafiya, ana ƙonawa. Amma duk da haka, saboda rashin mutunci da rashin kunya, wai kiristocin Najeriya suke fitowa suke cewa musulmi 'yan ta'adda, saboda kawai sun raina mu, saboda an samu wasu dillalansu a cikinmu su ne musu aiki, suna daɗa kushe addinin, suna ba su dama da rashin mutunci da rashin kunya su mare mu, su hana mu kuka, ga mari ga tsinka jaka. To da haka musulunci ya shar'anta jihadi ne don kare kai. Yadda za ka gane kariyar kai ce musulunci ya sa a yi jihadi da tsare kima da martaba, saboda sanin rashin mutuncin kafirai. Tsawon zaman Annabi a Makka bai yaƙi kowa ba, amma ba cin kashin da ba a yi wa Annabi a Makka ba.
Manzo Allah da sahabbansa sai da suka kai suna cin ganye irin yadda dabbobi suke ci. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce idan muka yi kashi tinkiya ta yi kashi, baka bambance kashinmu da na tinkiya, saboda mun zama abincinmu da tinkiyoyi duk ɗaya. Sun hana mu abinci a garuruwanmu, ba fa wai nasu za su ba mu ba, namun suka hana mu mu ci saboda rashin mutunci. Shi yasa Allah yake ta gaya mana la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Duk yadda kake dangantaka da kafiri, ko shi ya haife ka, ko kai ka haife shi, ko cikin ku ɗaya, in dai addini ya raba ku to sai ya yi maka kiyayya. Gaya mun musulmin da ya taɓa yin ridda a Najeriya musulmai suka kashe shi, amma arna nawa suka kashe 'ya'yan da suka haifa saboda sun musulunta? Ba adadi. Yau ba za ka taɓa ganin wani musulmi ya gudu wajen arna cewa saboda ya yi ridda musulmi za su kashe shi ba. Amma arna nawa suka zo mana wanda suka musulunta akan iyayensu da ƴan uwansu za su kashe su? To wannan shine reality, wannan shine abin da yake faruwa a ƙasa. To amma da yake su suke da media, su suke da ɗaurin gindi, kuma mu mun raina kanmu, muna tsoron su, to sai zama suna taimana cin kashi. Dama manzo Allah ya faɗa, za a yi zamanin da duk makiya za su taru a kanku, irin yadda ƙarti suke taruwa a kan kwano idan suna jin yunwa. Sahabbai suka ce ƙarancinmu zai sa a yi mana haka? Annabi ya ce a'a, ba ƙaranci ba ne, kuna da yawa, amma yawan bai da amfani, yawa ne kamar na kumfar kogi, bai da wani tasiri. Sai manzo Allah ya faɗi cuta biyu da za ta kama mu, ita za ta haifar mana da wannan kaskancin da wulakancin. Wala yanzi anna Allahu min qulubi aduwwikumul mahabata minkum. Allah zai cire kwarjininku daga zukatan makiyanku, sun daina jin tsoron ku. Amma wallahi muna yara na san lokacin da wallahi idan inyamuri ya ganka da carbi tsorata yake yi. In ka yadda carbi ba zai iya tsallaka ba. Da kun yi saɓani ka tsaya kana barazana kana motsa baki zai hau kuka yana baka haƙuri. Amma yau haka muke? Ba haka muke ba. Sai manzo Allah ya ce wala yaqzifanna Allahu fi qulubikumul wahana, kuma Allah zai jefa rauni a zukatanku. Sahabbai saboda jarumai ne, sadaukai ne, suka ce wamal wahanu ya rasulullah, me kuma rauni? Ba su ma san shi ba. Sai annabi ya ce hubbud dunya wa karahiyatul maut. Tsoron mutuwa kuke, sannan kuna son duniya so na bala'i. To duk mutumin da waɗannan abubuwa guda biyu suka aure shi ya gama ganin kaskanci da wulakanci a duniya. Ba wanda zai mutu sai kwanansa ya ƙare. Ko ana ha muzu ha maza ha mata, ko ana muzuru ana shaho, in ajalinka bai ba wallahi ba za ka tafi ba. Amma ranar da ajalinka ya, in duk duniya gatan ka ce wallahi sai ka tafi, sai ka tafi. Allah ya ji kan shugaban ƙasar Sudan Umar al-Bashir, ba dan ya mutu ba. A lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da sanarwa a kamo shi, ya fito Sudan yana yawonsa. Ka san sauran shugabannin ƙasa aka ce Majalisar Ɗinkin Duniya, kotun duniya ta ce a kama su, duk sai su tsorata. Da ya fito wata rana aka yi masa kiɗa, aka yi masa kiɗa, ya yi rawa. Kun san su 'yan Sudan yadda ka san dangin iyayenmu Yarba akwai rawa. Ya yi rawa, ya yi rawa, ya cashe, ya ce jama'a ku saurara ku ji. Aka ce ranka ya daɗe. Ya ce akwai wanda zai rayu ba zai mutu ba? Aka ce a'a. Ya ce akwai wanda zai mutu kwanansa ba su ƙare ba? Ya ce a'a. Aka ce a'a. Ya ce ku sa mun kiɗa. Ko a jikinsa ba bai damu ba. To duk mutumin da ka ji an ce wai za a kashe ka yana tsoro, kai bai san me Allah ba. Tsoro baya hana mutuwa, kuma ɓuya baya ƙara kwana. Khalid ibn al-Walid lokacin da ya zo zai mutu ya yi yaƙi yaƙi ba adadi. Shi tun bai musulunta ba ɗan sara suka ne, kuma da ya musulunta ya zo ya zama sadauki jarumi na kara annabi. Shi duk abin da ya ta yi ta gwagwarmayarsa so ya yi mutuwar shahada, amma Allah bai kaddara ba. Ranar da zai mutu yana kwance a gadansa, ‘ya'yansa da iyalansa sun kewaye shi sai fashe da kuka. Aka ce me kake kuka? Kayi yaƙi kaza da annabi, kayi yaƙi kaza da ne. Yace duk an yi haka. Yace ba kukan wani abu nake ba, kukan yau wai Khalid ne zai mutu a gado a gida. Yace ba irin wannan mutuwar muka so mi ba a rayuwa, so muka yi mutuwar girma, mutuwar daraja, mutuwar shahada. To wannan shine gaskiya. To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai sun ba da kyakkyawan misali na sadaukantaka da jarumtaka. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku fito mu tafi yaƙi, babu shiri suka yadda suka fita.
Ya ce ku yi min alkawari akan cewa ba gudu ba ja da baya ko za mu ƙare. Suka ce mun yadda, mun maka alkawari. Kuma ka sani fa a zamanin ba waya, ballantana a ce wani yayi waya yayi sallama da matarsa, ballantana a ce ya tura mata text, ballantana a ce sai da suka yi bidiyo call ya ganta ganin ƙarshe, duk fa ba wannan. Da haka wannan bajinta ta tabbata, shi yasa take Allah ya ba su aljanna duka duka. Hadisi mai lamba ta 1213, hadisu Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara musu yadda. Qala, ya ce, qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawmal Hudaybiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da mu ranar da aka yi sulhul Hudaybiya. An gane ko? Yace antum khairu ahli al-ardi, ku ɗin nan yau ku ne fiyayyun 'yan duniya, ma'ana duk wanda yake duniya a yau to kun fi shi, saboda sahabban annabi ne, sun yi imani tare da shi, sun tsaya a baya wajen taimakonsa. Jabir ya ce wa kunna, kuma mun kasance a lokacin 1400, mu 1400. Adadin sahabban da suka yi mubaya'a a ƙarƙashin bishiya wanda Allah ya ce duk ya yarda da su, su mutum 1400. Su wannan an ba su tiket ɗin aljanna su ne a dunkule, domin cewa Allah ya yarda da su me ake nufi? Ya ba su aljanna dukkansu. Da haka shi yasa sahabbai kowa da inda Allah ya bashi aljanna su. Kaga wanda suka je Badar gaba ɗaya mutum 313 an ba su aljanna. Manzo Allah ya ce wa ma yudrika anna Allah tala ala ahli badrin fa qala i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Allah ya kalli yan Badar da idan rahama ya ce ku je ku yi duk abin da za ku yi, na yafe muku. To haka nan manzo Allah ya waru wasu guda 10, ya ce wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne, har sai da ya irga 10. To haka nan annabi ya rinka warar ɗaya da ɗayan su yana gaya musu wane ma dan aljanna ne, wane ma dan aljanna ne, wane ma dan aljanna ne. To haka aka zo kuma a cikin dandazo wannan mutum 1400 a lokaci guda aka ba su tiket. To abin da zai daɗa burge ka, akwai wanda duk a cikin lissafin nan sunansa ya fito. Yanzu kaga sahabban nan guda huɗu, khulafa'ul arba'a, Abubakar, Umar, Uthmanu, Aliyu, duk sunansu ya fito a nan. Duk an je Badar da su, Allah ya ba su aljanna a nan. Sannan suna cikin asharatul mubashiruna bil janna, su ne hudun farko. Sannan sun je bai'atul Ridwan, wanda kawai baya nan a bai'atul Ridwan kuma daman dan shi aka yi abin Usmanu ne. Dan Usmanu a kansa annabi yayi alƙawarin sai dai a mutu. Dan da aka je za a shiga Makka ai umra, sai sahabbai suka ce, kafiran Makka suka ce wallahi ba a isa ba, ba za a shigo ba. Saboda a lokacin shekara ɗaya kenan da yaƙin Badar. Sun bi annabi Badar ya ɗanɗana musu kuɗa sun gudu. To sai suke ganin yanzu kuma ya dawo ya shiga garinsu, to duniya za ta raina su, za a yi musu dariya. Irin abin nan da ake cewa mun zo garinku mun fi ku rawa, kun zo garin mu kaka za a yi. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in suka bar shi ya shiga Maka a wannan lokacin, to ya gama kwance musu zani a kasuwa, ya wulaƙanta su. To sai suka ce ba zai shiga Makka ba. To shine suna jin annabi ya shigo, sai suka shiga gidan ɗakin mitin ɗinsu, Darun Nadawa, suka rurrufe ƙofa, suka fito da makamai, sai annabi ya ja tunga ya tsaya a bayan Makka. To shine a wannan lokacin ba wani mutumin da mutanen Makka suke da ɗan sauƙin ƙiyayya da shi sai Uthman. In Abubakar aka tura ba za su bar shi ba, in Umaru aka tura ba za su bar shi ba, in Ali aka tura ba za su bar shi ba. Mai ɗan sauƙi sauƙin shine Uthmanu. Saboda me? Saboda Uthmanu businessman ne, international businessman ne, babban ɗan kasuwa ne na duniya, na ƙasa da ƙasa. Da yawan duk manyan Makka akwai dukiyarsa a hannunsu, yaransa ne na kasuwanci. To shine sai annabi ya ce kai Uthmanu, saboda alaƙar ka da su ta kasuwanci, kila su ɗan ga girman su, mu ba yaƙi ya kawo mu ba, umara muka zo yi, ba kome ɗauke da aska, su bar mu mai umaran mu mu koma. To shine Uthmanu ya shiga, yana shiga ya tarar da su suna mitin, ya je gaisa da manyan Makka, ya ce musu to ga abin da annabi ya turo ni, ba yaƙi muka zo ba, umara muka zo, za mu yi mu tafi. Sai suka ce to kai Uthmanu, dan muna ganin tare da shi ba za su shigo ba. To a nan ne Usmanu da ya ji sun faɗi haka ga annabi, shi ma sai ya ɗaga musu murya, sai cacan baki. To da yake a ɗaki ne ba mai ganin su ta waje, sai labari ya fita da jita-jita cewa an buge Usmanu an kashe shi. To labarin yana isa waje wajen annabi, sai annabi ya ce to labari ya zo mana cewa sun kashe Usmanu, in ya tabbata to sai dai mu kare duka, ba za mu koma gida ba, sai mun ɗau fansa Usmanu. Sahabbai suka ce mun yadda. Ya ce to duk wanda yadda ya ɗora min hannunsa a nan. To shine suka rinka ɗora hannayensu ana mubaya'a, aka rinka ɗora hannaye. Hannun hagu annabi ya ɗora musu, kowa ya ɗora hagu.
Bayan kowa ya gama ɗora nasa, sai Annabi ya ce, to wannan damar tawa kuma ita ce ta Usman a madadinsa, shi ma ya yi mubaya'a. To shi yasa duk alkawarin da aka yi daman a kansa aka yi, kuma duk falalar da aka raba da shi a ciki. Shi yasa ma da kansa yake cewa gwandama da bana nan, domin da ina nan nawa hannun zan ɗora, amma da bana nan sai Annabi ya ɗora tasa ta wakilce ni, kaga ta fi tsada. Kaga wannan kaɗai ya isa ya nuna maka daraja da martaba waɗannan sahabban. Amma tun daga shekaran jiya zuwa yau, ku rinka kallon Facebook, ku ga zagin da ake musu, ku ga zagin da 'yan Shi'a suke musu. Za ka ga suna cewa wai Allah ya tsine wa na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da ma na biyar ɗin. To duk ɗan Shi'a in kaji ya ce na ɗaya da na biyu da na uku, na ɗayan yana nufin Abubakar, shine awwalu, asani yana nufin Umar, asalis yana nufin Uthman, arrabi yana nufin Muawiya, alkhamis yana nufin Yazidu. To amma yau zaka samu mutane saboda tsabar raunin imani da rashin sanin addini, wai yanzu wasu suna ganin abin da 'yan Iran suke yi wai bajinta ce, shine musulunci. Alhalin sahabbai su suka yi ninkin ba ninkin wannan musuluncin ya zo mana, su kuma yau suna tsine musu. Ba dan sahabbai sun raka Annabi Badar ba, da musuluncin bai zo yau ba. Ba dan sun raka shi Uhud ba, ba dan sun raka shi Bai'atul Ridwan ba, to waɗannan manyan jaruman kwamandojin da suka dafa wa Annabi akai waɗannan yaƙoƙin, yau wani banzan bazara yake zagin su, wai saboda shi yana da Iran suna faɗa da Isra'ila. Faɗan siyasa, faɗan neman abinci, ba faɗan musulunci ba ne ba. Wannan shine maganar gaskiya, faɗan siyasa ne, ba faɗan musulunci ba ne ba, faɗan siyasa ne. Inda faɗan musulunci Iran ta yi, da tuntuni ta kai hari, tunda tuntuni ake kashe Falasɗinawa, amma bata kai hari ba sai da aka kai mata hari a wajen yin makamashin nukiliyarta, da aka ramuwar gayya ta je yi. Amma har yau da Iran suka daina, suka sasanta da Amerika, suka daina faɗan da Isra'ila, Isra'ilan ta daina kashe Falasɗinawa? Har gobe tana kashe su. To ashe kaga ba dan su ake faɗan ba, ana faɗan ne dan me? Dan kare kai, dan siyasar duniya. Shi yasa na ga wani da ya magana mai kyau ta kama hankali, ya ce in dai 'yan Shi'a abin da Abubakar da Umar da Uthmanu suka yi wa Annabi na taimako bai burge su ba, to ni ma ba abin da za su taɓa yi ya burge ni, ba abin da za su taɓa yi ya burge ni. In dai wanda ya goyi bayan Annabi ya ba shi kuɗinsa, Abubakar duk fafutukar da Annabi ya da kuɗinsa aka yi, ya ɗauko ya ya bashi, ya biya masa sadaki. Lokacin da za a yi hijira da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi bayi da dabbar da zai hau, Abubakar ne ya kawo dabbobin hawa, ya ɗau hayar wanda zai nuna musu hanya, ya ɗau hayar mai kawo musu abinci cikin dare a ɓoye. Amma duk wannan bai burge ka ba, kuma yau kake jin dan kana wata hayaniyar ka ta banza ni zaka burge ni? Wallahi ba zaka burge ni ba. Amma dai ko shakka babu, da bakin kirin gwanda baki baki. Tabbas da Isra'ila ta yi nasara gwanda Iran ta yi nasara, amma fa a wajena Iran ba mutuniyar kirki bace ba, kuma a wajena Iran ba dan addini take faɗa ba. Amma dai zaluncin da Yahudawa suke wa Falastinawa, da za a samu wani ƙaramin azzalumin da bai kai su ba su ma ya danne su, to alhamdulillahi. Amma kar ka ɗauka cewa mu gidadawa ne game da sha'anin addini ko siyasar duniya, idan mu kar yake da baƙin ƙirin gwanda baƙi-baƙi. Amma wani sai kaga ya fito wai wai yan Shi'a yau suke wani propaganda banza, su zagi Abubakar, su zagi Umar, wai sai wani ya ce wai ni daman dan Izala ne, amma wallahi zan koma Shi'a nan. Ƙarya yake, munafiki. Ba mu ba a mana wannan ƙaryar banza. In ca kai kai dan ɗariƙa kaza ne zaka koma Shi'a, to aljani abokin shedan. Amma mu ƙarya kake wallahi, ba wani ɗan Izala da zai ce maka zai koma Shi'a, ƙarya ne wallahi, babu wannan. Da haka mi maka ta ɗan daudu, mun san ƙugin ciki, mun san na gwaiwa, mun san magana da in an faɗe ta ƙarya ce, propaganda ce. Mu ba wanda zai zagi sahabban Annabi ya daraja a wajenmu, domin duk wani abu da muka samu a wannan addinin bayan manzon Allah albarkacinsu ne. Su suka shigo mana da musulunci. Manzon Allah bai zo Afirka ba, amma su suka zo suka kawo mana a madadinsa. Manzon Allah bai je Turai ba, amma hijirar Annabi bata cika shekara 100 ba sai da sahabbai suka shiga ko'ina a duniya. A lokacin babu jirgi, babu mota, babu kaza, da ƙafafuwansu suka rinka takawa suna tafiya.
Shi yasa yau in ka shiga duniya ko ina sai a ce maka ga sahabbai nan, a gari kaza akwai kabarin sahabiwa ne, a ƙasa kaza akwai kabarin sahabiwa ne. Ba kasuwanci fa yaje yi ba, me yaje yi? Da'awa, kai musuluncin nan. Suka rabu da daɗin gari, suka rabu da ƴan uwa, suka rabu da komai na dukiya don isar da saƙon Annabi, balligu anni walau aya. To sai kawai ka zo kai ka shafi ranka taimaka karo ka zage su, kuma ka ce mana wai musulmi a haɗa kai. To da wani irin musuluncin za a haɗa kai? Da wani musuluncin za mu haɗa kai da kai? Kana tsinewa waɗanda su suka yi dakon addinin suka kawo, kuma kana cewa a haɗa kai da sunan musulunci. To wani irin musuluncin? Manzo Allah sun salama yayi gaskiya, yace Allah da yayi sama sai mata taurari su tsare ta. Inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakibi wa hifzan min kulli shaytanin marid wa laqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman. Da haka Annabi ya ce in dai taurari suna sama ba wani abu da zai same ta, saboda su Allah ya sa su tsare ta, ba wanda isa yake ta sama in dai taurari suna nan. To amma manzo Allah ya ce idan Allah yana so ya rusa sama, to farkon abin da yake fara yi sai ya zubar da taurari. Idza sama'un fatarat wa idhal kawakibu intatharat idza sama'un shaqqat wa aznat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat idza ash-shamsu kuwirat wa idha an-nujumu. To in Allah yana so ya rusa sama, taurari yake fara rusawa. Da taurari sun gushe, sama za ta rushe. To sai manzo Allah ya buga mana misali na kusa, yace to haka al'umma ta Allah ya tsare ta matuƙar sahabbaina suna cikin ta. Idan Allah yana so ya jarabci al'umma ta da musiba sai ya kwashe sahabbaina, saboda matuƙar sahabbai suna nan ba wani ƙalubale da zai shigo wa al'umma. Shi yasa duk wata bid'a bata fara ba sai da bayan sahabbai suka bar duniya. Duk wata bid'a kowace iri ce sai da sahabbai suka bar duniya aka fara ta. To mutanen da Allah ya yi wa al'umma kan dagarki da su, wani sai ya zo yake so ya karya su. To kai da ka gani ka san al'umma yake so ya karya, al'umma yake so ya lalata. To da ka dai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara musu yadda, sun yi namijin ƙoƙari wajen yada wannan addini, wanda duk dan halak cikin wannan addini in bai roƙa musu gafara Allah ba da shi musu albarka, to ba zai zage su ba. To shine da haka Jabir dan Abdullahi yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mu a ranar Hudaybiya, ku ne mafifita na dukkan wanda suke rayuwa a doron ƙasa. Jabir ya ce mu kuma a lokacin mu 1400 ne. Sai ce walau kuntu ubsiru al-yawma la araitukum makana shajarati. Jabir ya ce da a ce yau ina gani da idan dina na biyo, da na nuna muku inda bishiyar take, inda muka yi wa Annabi mubaya'ar, domin a ƙarƙashin wata bishiya ce, wasu malamai suka ce bishiyar magarya ce. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, ƙarƙashin bishiya. To amma Allah bai faɗi sunan bishiyar ba ko ta mecece, kawai dai ya ce bishiya, sawa'an ta magarya ce, ta aduwa ce, ta ɗinya ce, maɗaci ce, ko ma mecece dai bishiya. To shine Jabir ya ce yau da ina gani da na kai ku wajen na nuna muku. Abinda wannan yake nunawa, Jabir ya yi me? Ya makance a ƙarshen rayuwarsa. To kuma wannan shine abin da ya samu da yawa daga cikin sahabbai, ba su mutu da idandunansu ba. Da yawansu Allah ya jarabce su da makanta. Kuma makancewa a ƙarshen rayuwa, in dai ka ɗau ƙaddara, ka haƙura, kai tawakkali, to daidai yake da mutuwar shahada, aljanna Allah zai baka. To da yawan sahabban da Allah bai azurta su da mutuwar shahada ba, sai ya rinka ba su shahada su ta hanyar makancewa. Jabir bai mutu da ido ba, Abu Huraira bai mutu da ido ba, Abdullahi dan Abbas bai mutu da ido ba, duk makafi suka mutu. Domin yana daga cikin cutar da ake jaraban mutum ta rikita masa lissafi shine rashin ido. Yanzu nan idan mutum idansa ya ɗauke, wani in ba a yi wasa ba sai ya rasa imaninsa. Shine wajen boka kaza, shine wajen boka kaza, shine kaza, shine kaza. To idan Allah ya jarabce ka da irin wannan, ka yi tawakkali. In kai wannan tawakkalin ta farar ɗaya, to insha Allahu aljanna ita ce makomaka. Haka manzo Allah ya faɗa. Da wannan dole mu tuna da ɗaya daga cikin dattawan wannan gari, Allah ya ji kansa da rahama, ɗan masanin Kano. Shi ma an ce yana zaune a falansa, kawai idansa ya ɗauke lokaci guda ɗin, rana tsaka fa. Kawai sai ya ce wa mutane, ku kunna min fitila, an ɗauke wuta. Sai aka ce ranka ya daɗe, ai akwai wuta. Da wuta, da wuta. Ya mutsuka idan, ya mutsuka idan, ya tabbatar idan ne ya ɗauke, sai ya ce na dogara ga Allah.
An ce bai je ko ina neman magani ba, ya ce na ɗauki kaddara mutu a haka. Wannan sunna ce ta da yawa daga cikin annabawa, sahabbai, Allah ya jarabce su da wannan. An gane ko? Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Maghazi, babu ghazwatil Hudaybiya, hadisi mai lamba ta 1214, hadisul Musayyib ibn Hazan, hadisin Musayyib dan Hazan. Kalmar Hazan tana nufin bakin ciki. An gane ko? Daka Musayyib baban Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib, kamar yadda na sha gaya mana, shine wanda ake kira da sayyidut tabi'in, shugaban tabi'ai. Shi mahaifiyarsa mai aiki ce a gidan Annabi, mai yi wa Nana Ummu Salama aiki ce. Kuma ranar da Sayyidina Abubakar ya rasu, ranar aka haife shi, shi Sa'id ibn al-Musayyib. Da haka ana ce masa sayyidut tabi'in, shugaban tabi'ai. To wannan hadisin babansa ne ya jiyo daga kakansa. Shi babansa sunansa Musayyibu, kakansa kuma sunansa Hazanu. Hazanu shine bakin ciki. Sunansa ne na gargajiya na maguzanci, ya ƙi yadda ya canja. Mun sha yin magana a kansa idan munasaba ta zo. To shi Musayyib ɗan Hazan ƙala ya ce, laqad ra'aitu shajarata, ni wannan bishiyar da sahabbai suka yi wa Annabi mubaya a ƙarƙashinta na ganta. Thumma ataituha ba'du, daga baya kuma da nazo, falam a'rifaha, sai na kasa gane inda take. Me ya faru? Abin da ya faru shine Sayyidina Umar ne yasa aka je aka yanke ta, saboda mutane ne suka fara zuwa wajen suna sallah, suna ɗiban ƙasa, suna tabarruki, tabi'ai kenan. Sai Umar ya ce to yaran nan in muka bar su wata ran sai sun bauta mata, sai ce aje a yanke ta. Haka shine sanadiyar bace wata, aka neme ta aka rasa, aka share wajen. Abinda wannan yake nunawa irin yadda sahabbai duk abin da zai buɗe ƙofar shirka suke me toshe shi. A yau akwai kabarin shehunnai a Kano da kullum sai an je an yi musu bauta, sai an je an roƙi wani abu a wajensu, sai an je an ɗebo ƙasar wajen an jiƙa an sha. To inda sahabbai suna da rai, wallahi duk waɗannan kaburburan da sun tashi daga aiki, sai sun baje su, saboda wannan shirka ce. Kuma ko ka ki ko ka so, ka san ana haka, ba ƙarya muka yi ba. Yau duniyar social media ta tona asiri, an gani. Inda ne da ba social media muke faɗa suna yin wannan abin, sai su ce shari muka yi musu. Amma yanzu kowa ya gani inda wasu lokacin da aka yi ƙarin kuɗin mai suka tafi kabarin wani shehu, shehu daman ku kuke mana, shehu ku taimake mu, shehu gari ya yi tsauri. To wannan shine ainu shirk, shine shirka original copy ba photocopy ba. To irin wannan shirka in sahabbai suna nan aka ce za a yi ta, wallahi ko menene sai sun hana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya rinka turawa ana baje wasu kaburbura saboda barin su zai batar da mutane. Ya rinka turawa ana rusa wasu ɗakuna na gumaka da aka gada na iyaye da kakanni na gargajiya saboda suna batar da mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taba tura Sayyidina Ali, yace ka tafi makabarta, duk kabarin da ya wuce ɗani ɗaya tudun sa ka baje shi, kamar da shi kai ya wuce ɗani ɗaya. Amma sai ka je ka tara an yi kabari him kamar akwati, an gina masa waje, an sa fitilu, an sa AC, an yi gate, ana karɓar gate fee gwargwadon girma buƙatar ka, gwargwadon farashinka. In ka zo in ɗan siyasa ne kujera kake so ka ci, to farashinka na musamman ne. Kuma shi shehin da za a ce ka shiga ka roƙe shi ba har ya mutu ko mai unguwa bai ba. In yana ba da mulki ya zama sarkin garin su ma, in kura tana maganin zawo ta yau kanta mana. To amma mutane saboda hankalinsu ya bar jikinsu, ba ilimin addini, ba wayewa. Ai ta karɓar kuɗinka a banza, shehu zai baka kaza, shehu zai ma kaza, shi ma da ransa bai ba. A yau ga 'ya'yan shehun nan muna ganin su duk sun zama maula ta Sidi, maula ta Balarabe, da talaucinsu ya matso su sai su danno ƙasashenmu. Ai ta tara musu kuɗi suna cuta, suna wankan garori, suna tafiya. Sun raba ku da addinin ku, sun raba ku da kuɗin ku, kun yi asarar imani, kun yi asarar kuɗi. Inda gaske duk abin da kuke cewa za su ba ku suna bayarwa, wallahi sun fi ku buƙata abin, sun fi ku buƙata abin. Amma yanzu akwai masu mulki kwana ɗaya biyu sun tafi kaza, kwana ɗaya biyu sun tafi kaza, an je wai nemo sa'a, an tafi Kaulaha, an tafi Senegal, an tafi ina ne wancan ƙasar Morocco nemo sa'a. To duk shehunan da aka yi a wannan wajajen ba wanda ko mai unguwa yayi, kuma suna so, wallahi wallahi suna so, amma Allah ne bai ba su ba, saboda qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Kuma yadda zaka gane ba su suke bada mulkin ba, Yau 'yan izala nawa ne sarakuna? 'Yan izala nawa ne gwamnoni? Billahi lazi da wannan shehunan ɗariƙa su suke bayarwa ba za su ba mu ba. Haka Allah ya ce am lahum nasibun minal mulki fa idzan la yu'tuna an-nasa nakira. Wallahi da su suke ba da mulki ba za su baku ba. Kuma wannan gaskiya ce, ni ma da ni nake bayarwa ba zan ba su ba. To amma Allah ke bayarwa. To wannan in ka fahimce shi ya nuna kar ka nema a wajen wani, ka nema a wajen wa? Allah. Man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Amma ba mutane da yawa ba su da wayo. Sai kaga an hada mai mulki da wani tafkeken zobe ya cinye rabin hannunsa, wai zoben sa'a ne. Shi shehin bai sa a hannunsa ba, amma kai ya haɗa ka da wani azurfa ta cinye ma rabin ɗan yatsa, da ƙyar kake lankwasa hannu kamar wanda aka yi wa ɗaurin targaɗe, duk ka hana kanka sakewa. Akwai wani zobe da yake ba da mulki banda shirman banza? Ba wani zobe da yake ba da mulki, Allah ne yake ba da mulki. In ya so kai sai kayi, in bai so ba wallahi ba za ka yi ba. Ba zobe ba, billahi lazi in duro za ka rataya wuyanka, billahi lazi ba za ka yi ba.
Baka lada.
Amma mutane sun bar addininsu, sun bar Allah, shi yasa wayansu baya fitar da su. Ai ba abin da yake wayar da ɗan adam irin ya tsaya a tafarkin Allah, shine za ka rinka ganin komai kar. Amma da ka sauka daga hanyar Allah, to duk wayanka ka zama ba gidaje, duk birnin takarka ka zama ɗan ƙauye. Yanzu za ka ga mutum a ce maka yayi digiri kaza a Ingila, yayi kaza a Amerika, yayi kaza a kaza, duk na neman wayan duniya, amma bai da wayan. Saboda wayan a cikin Ƙur'ani yake, a cikin sunnar Annabi yake. Da ya zo ya shiga siyasa sai a ce masa sai ya je ƙauyen garinsu, akwai wani ba ƙauye can shi yake ba da sa'a. Shi wannan ba ƙauyen fa ko yaƙi da jahilci bai taɓa yi ba, ko teburin makarantar boko bai taɓa hawa ba. Amma kai ka ƙure ƙarshen boko da wayewa, amma ka dawo ƙauyen kuwa mai wannan shi zai baka sa'a. Ka je daka ma tsawa ya zazzagi ubanka, kuma ka ce na gode, kuma ka ɗau kuɗi ka bashi, kuma ya ci banza. Saboda ƙa'idar haka take, duk mutumin da Allah bai bashi wayo ba ta hanyar imani, to ba gidaje ma ya fi shi wayo, ba gidaje ma ya fi shi wayo. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Da haka mi hattara. Da haka dai Sayyidina Umar ya sa aka yanke wannan bishiya dan tsarewa mutane imaninsu, tsarewa mutane aqidarsu, tsarewa mutane addininsu. Abinda wannan yake nunawa haƙƙi ne akan shugabanni, duk abin da zai taɓa addini da imanin mutane su yi me su kare musu shi. A samu wani boka a gari yana ɓatar da mutane, amma ka ji wai hassiyan filaye yake a gidajen rediyo, shine mai kaza, shine mai kaza, shine mai kaza, kuma Hizba su zira masa ido. Yadda kuke ƙoƙarin kama masu baɗala, waɗannan baɗalar su ta fi ta karuwai, ta fi ta 'yan daudu. Wallahi shirka ta fi karuwanci, shirka ta fi daudu. Amma sai kaga an bar mutane suna tallata shirka, suna ɓatar da al'umma. Wai wani boka ya rinka cewa ko mace ce ta daɗe ba aure a kawo ta, to ya mata me? Aure ta zai? Mutumin banza in ka je gidansa akwai 'ya'yansa kamar jirajiran samudawa, su ba su yi auren ba. Amma yau kai ka tafi, wai ka tafi nema wa 'yarka farin jini. Akwai wani boka da na taɓa sani a wata unguwa a cikin garin nan, billahi lazi yana da ɗirka ɗirkan 'ya'yan mata, 'ya'ya mata kamar jirajiran jakai. Amma wai a haka mutane suke zuwa wajensa wai neman wai a bawa 'ya'yansu farin jini, saboda tsabar rashin hankali. In yana ba da farin jini ya fara aurar da 'ya'yansa mana gani. Boka ya ce ka zo ya baka maganin kasuwa, kuma ko tebur bai da shi, ɗan jaka uba, ko tebur bai da shi, amma shi zai ba da maganin kasuwa. To ta me? Kuma saboda baka da hankali ka kai masa kuɗi, wai kuɗin shine ya karɓi kuɗinka kuma ya baka layar banza. Akwai maganin kasuwa da ya fi jari? To ya ƙwace ma jarin, ya haɗa ka da layu ka tafi gararan ba, ya tura ka kana ta bulayi a kasuwa da guru da laya, wai su ne maganin kasuwa, ya ƙwace ma jari saboda baka da hankali ka yadda. Ai ba maganin kasuwar da ya fi jari. In a ce raba maka miliyan miliyan yake, to shine yana ba da maganin kasuwa, sai a je a karɓa. Yanzu inda attajiri wani attajiri wani ne suka ce za su raba maganin kasuwa, sai a je a karɓa. Yanzu irin marigayi Alhaji Aminu Alhassan ɗan tata, Allah ya ji kansa da rama, in shi ya ce yana ba da maganin kasuwa, sai a je a karɓa. Saboda Bahaushe ya ce mai kamar zuwa kan aika, kuma alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Ko ya ce zai baka riga, ka kalli ta wuyansa. Amma ka je ka tarar da wani ramamman boka cikin tsumma wai zai baka maganin kasuwa, saboda baka da hankali, kuma wai ka tafi karɓa.
Ka aje masa rabin jarinka, ya tura ka gararan ba, ya haɗa ka da wata saiwar banza, ka je kai ta shaye-shaye, ƙarshe ka tsuge da gudawa. Allah ya sa mu gane. Duk wannan magana in an yi ta, in suna so su damfare ku sai su ce ai su yan izala ne, ai makiya annabi ne. To yana so ya damfare ka kenan. Da kaji sun fara fakewa da sunan annabi za su yi abar. Duk wata damfara da suka ɗebo sai su fake da sunan annabi. Zai sayan ma da laya sai ya ce ai masoya annabi kawai take wa aiki. Zai cuce kai kai ka ya baro, ya haɗa wani biki ya karɓe ma kuɗi, sai ya ce ai na soyayya annabi ne, bikin masoyan annabi ne. To ana so a damfare ka kenan. In za ka waye ka waye, in za ka faɗaka ka faɗaka. Amma wallahi matuƙar ka ci gaba da bin su su ne maka wannan damfarar da 419 ɗin, to sun gama da kai. Sun riga sun sa ka a buhu, sun sa ka a jaka, sun kulle ma kai. Allah ya kiyaye. Kuma babban haɗarin da ba mu gane ba na zuwa wajen malaman tsubu, da fa ka fara zuwa kai suke fara neman sa'a ka fa. Duk abin da malamin tsubu zai fara baka na farko, to na ya mallake ka ne kai kanka. Da ka zo ai taimaka wa'azi ka kasa ganewa. Wallahi ba za ku gane ba ne, malam fa yana yi saboda kai ma ya gama da kai. Shi yasa zaka ga wani lokaci ƴan uwan mutum su taru su ta ƙoƙarin su ceto shi, ya ki cetuwa saboda shi ma an gama shanye shi. Duk abin da ka samu sai ka kai masa, to ya gama da kai, matakin farko kenan. Allah ya kiyaye. Allah ka bar mu da imanin mu. Da haka ya ce laqad ra'aytu shajarata thumma ataituha ba'du falam a'rifaha. Da na ga bishiyar da ido na, amma daga baya na je da ban gane inda take ba, saboda Umar ya riga ya sa an yanke ta dan tsare imanin mutane. Wanda wannan shine aiki na farko na gwamnati in dai da gaske take, kuma in dai za ta yi wa musulmai gata, shine ta tsare musu aqidar su ta addinin musulunci. Duk abin da zai raba musulmi da imanin su, masu mulki kasi sakaci da shi, domin da mutane sun bar imani to ku sani duk ayyukan ta'addanci za su fara yi. In suna da imanin nan babu tashe-tashen hankula, in suna da imanin nan babu shaye-shayen ƙwaya, in suna da imanin nan babu sace-sace, babu faɗan daba, babu jagaliyanci, babu kwacen waya. To kaga inda tunani farkon abin da za ku fara tsare musu imanin nan, domin in imanin ya tsaru to dukkan wata barazana kuma za ta yaye. Amma matuƙar babu imanin nan to komai mutane za su iya yin sa. Allah ya tsare mu. Shi yasa alhamdulillah tahaddusan bi ni'matillahi, kwanan nan wani dan wasan kwaikwayo ya fito ya ce shi ba ruwansa da yan izala. Yo daman me ya haɗa mu da ku? Me ya gaban kifi da kaska? Ai mun yi ƙalubale. Ai daman yan wasan kwaikwayo ai ci gaba ne na yan maulidi. Ai wasan kwaikwayo asali daga maulidi aka fara shi, daga nan ne ake wayewa a kile, shikenan sai a faɗa babbar tashar. Kuma shi yasa zaka ga ko fitsararrun yan wasan Hausa in suka gama fitsarar su ƙarshe me suke komawa? Sayyada angulu sai ta dawo gidanta na tsamiya. Amma dama ai ba haɗin yan izala da kai, kwantar da hankalinka. Ya za a ɗan izala ya zama ɗan wasan Hausa? Ai ba zai yiwu ba. Ai ba haɗin hanyar mota daban ta jirgi daban, ba wani gami tsakanin kifi da kaska, ba alaƙa, ba alaƙa. Shi yana ganin zagin mu yayi nan kwa yaban mu yayi bai sani ba. Kuma muna faɗa muna ƙarawa, wallahi ba wai dan yaban kai ba, dan haka Allah ya yi mana ni'ima. Ba za ka taɓa jin boka ɗan izala ba, kuma in ka isa ka kawo shi, ko akwai? Ba za ka taɓa jin ɗan 419 ɗan izala ba, ko akwai? Ba za ka taɓa ganin fitsararren mawaƙi ɗan izala ba, ko akwai? Ba za ka taɓa ganin fetsararriyar mawaƙiya a ce maka ‘yar izala ba ce, ‘yar daudu magajiyar karuwai, babu. Ba tarbiyyar mu ba ce. Ku dai can ga suka da zomo ya ji kiɗan farauta, ku kuke ce musu su yi komai ai na shehu ne. Daudin ma in an yi in ana ƙauna annabi wal iyazu billah ba matsala. Ku kuka ba su lasisin tsiya, to ku je ta ƙare muku. Amma mu babu a nan, babu a nan, babu a nan. To da shi ya ɗauka wani zargin mu yayi, ya ɗauka ai shi kaza kaza, shi ɗan ɗariƙa shehuwa na ce, aljani abokin shedan can a ƙarata. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Maghazi, babu ghazwatil Hudaybiya, babin da yake bayani akan yaƙin Hudaybiya. Hadisi mai lamba ta 1215, hadisu Salama ibn al-Akwa, hadisin sahabi Salama dan Akwa, Allah ya kara masa yadda. An Yazid ibn Abi Ubaid, daga Yazid dan Abi Ubaid kala ya ce qultu li Salama ibn al-Akwa, Na ce da Salama dan Akwa, ala ayyi shay'in bay'atum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawmal Hudaybiya? Bisa ga wani sharadi kuka yi wa Annabi mubaya'a a ranar sulhul Hudaybiya? Kala, sai ya ce alal mauti, akan sai dai mu mutu. Ma'ana da Annabi ya ce ku yi min mubaya'a, to akan me? Suka ce akan mutuwa muka yi masa mubaya'a, cewa in ya tabbata an kashe Usmanu ba za mu koma Madina ba, sai dai mu kare duka, sai mun ɗau fansa, mu ma sai mun kama wani babban jigo a Makka mun kashe shi, bisa ga ka'idar annafsu bin nafsi. An gane ko? To shine mubaya'ar da Allah bai faɗi akan me aka yi ta ba, amma ya faɗe ta. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara, amma bai faɗi akan me aka yi mubaya'a ba, wanda ka'ida shine duk wata mubaya'a sai an faɗi akan me aka yi ta. To wannan yake nuna maka lalle hadisai su suke fito da abubuwan da Qur'ani bai faɗa ba dan a fahimce shi. Ina ɗan Kala Kato, idan ka karanta laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara, Allah ya yarda da mu'minai da suka yi wa Annabi mubaya'a a ƙarƙashin bishiya, to akan me suka yi mubaya'ar? Akan me suka yi mubaya'ar? Ba mu amsa a Qur'ani babu. Da haka a hadisi ne ya tabbata bayanin akan me aka yi mubaya'ar, a ina aka yi mubaya'ar, a ina bishiyar take, duk hadisai ne suka faɗa. Sannan adadin wanda suka yi mubaya'ar su nawa ne, sannan ya mubaya'ar ta kasance, wannan duk sai ka dawo hadisi. Amma Qur'ani a dunkula ya bayar, ya ce an yi mubaya'a, amma bai yi fashin bakin ba, amma sunna ita ta yi fashin bakin. Da haka sunna ita take fassara Qur'ani. Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabul Magazi, babu ghazwatil Hudaybiya, babin da yake magana akan yaƙin Hudaybiya. Hadisi mai lamba ta 1216, hadisu Abdullahi ibn Zaid radiyallahu an, hadisin Abdullahi dan Zaid, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce lamma kana zaman al-harrati, yayin da lokacin da aka yi harra. Harra shine yaƙin da aka yi tsakanin Sayyidina Ali da Khawarijawa. To da haka ya ce lamma kana zaman al-harra, yaƙin lokacin da aka yi yaƙin harra, atahu atin, sai mai zuwa ya zo masa, ya zo wa Abdullahi dan Zaidu. Sai ya ce faqala lahu, ya ce da shi inna ibn Hanzalata, lalle ibn Hanzala yubayi'un nas alal maut, gashi can yana ɗaukan alkawari tsakaninsa da mutane kan cewa sai dai a mutu. Faqala, sai ce la ubayi'u ala hadha ahadan ba'da rasulillah, sai ce ni bazan sake wani mubaya'a akan sai dai a mutu ba bayan wacce ne wa Annabi. An gane ko? To da haka wannan ya nuna cewa dukkanin wata mubaya'a akwai sharaɗin da ake yin ta a kai. To sahabbai sun wa Annabi tasu mubaya'ar ne a lokacin Hudaybiya akan sai dai a mutu. To daga nan ne kuma da yawa daga cikinsu suka ce ba za mu sake wani mubaya'a sai dai a mutu ba bayan wacce muka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabul Jihad, babul bai'ati fil harbi alla yafirru, babin da yake magana akan mubaya'a a filin daga akan cewa ba za a gudu ba sai dai a mutu. Akwai babi guda ɗaya wanda yake da hadisi guda ɗaya, bari mu karanta. Malai ce babu tahrimin ruju'il muhajiri ila istitani watanihi, babin da yake magana akan haramun ne mutumin da ya hijira ya komo garinsu da ya bari ya ci gaba da zama, haramun ne yin haka. Misali, ba sahabbai sun bar Makka sun koma Madina ba, to haramun ne kuma su sake dawowa Makka su ci gaba da zama duk da darajar Makka, saboda idan mutum ya haka kamar ya warware hijirarsa ne. Ita kuma hijira tana da darajarta, darajar hijira ta fi darajar zama a Makka. Ba wai Madina ce tafi Makka ba, a'a, Makka ta fi Madina, amma barin Makka da sunan hijira a koma Madina, to wannan darajar ta fi ka sake dawowa kuma ka ci gaba da zama a ina? A Makka. To shi yasa a musulunci haramun ne yin haka, domin mutum idan ya haka kamar yayi aiki ne ya bata, kamar yayi gaba ne kuma ya dawo baya. Shi yasa za ku ga a musulunci wanda suka fi kowa daraja su ne sahabban da suka yi hijira. Ba a ce ba 'yan Makka kaɗai, a'a, wanda suka yi hijira. Duk inda Allah zai faɗi darajoji da su yake farawa. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar, laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirina wal ansar للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. سوني نفرقو.
To sannan wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. An gane ko? To da haka dai ba a so mutum ya hijira kuma daga baya ya dawo garinsu ya ci gaba da zama. Hadisi mai lamba ta 1217, hadisu Salama ibn al-Akwa, hadisin Salama dan Akwa. An gane ko? Radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, annahu dakala alal Hajjaj. Salama ibn al-Akwa ya shiga wajen Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi gwamna ne a lokacin a Hijaz. Idan aka ce Hijaz, Makka da Madina da Da'ifa, wannan yankin su ake kira da Hijaz, yankin Larabawa. To lokacin bayan an kashe Abdullahi dan Zubairu, to Hajjaj shi ya zama gwamna a wannan wajen. A lokacin shugaban ƙasa shine Abdulmalik ibn Marwan. To lokacin da Hajjaju yake wannan waje a matsayin gwamna, wata rana sai Salama ibn al-Akwa ya zo wajen Hajjaju. Kamar ka ce wani talaka ya zo gidan gwamnati, ko ya zo ya ga shugaban ƙasa, ko ya zo ya ga gwamna. Faƙala, sai Hajjaju ya ce da shi, ma'ana gwamna ya ce da shi wannan sahabi, shi Hajjaju ba sahabi ba ne, tabi'i ne, amma shi kuma Salama sahabi ne, ya rayu da Annabi, kaga darajarsa ta fita tabi'i. To amma tabi'in shi Allah ya ga dama ya bawa mulki. To shine shi wannan sahabin da ya zo wajen shi gwamnan tabi'in, sai shi gwamnan ya ce da shi, irtadatta ala aqibaika, kayi ridda ka koma da baya da baya, ma'ana kayi hijira amma kuma ka sake barin Madina ka koma wani waje. To wanda ya haka a wajen malamai kamar wanda ya ridda ne, ma'ana ya yi gaba kuma ya koma me baya. Sai ce ta'arrabta, ka bar Madina ka koma ƙauye. Ya koma wani gari ana kiransa da suna Rabaza. Shi Salama ibn al-Akwa, abin da yasa Salama ibn al-Akwa ya bar Madina ya koma ƙauye Rabaza, tun lokacin da fitina ta fara, aka fara zanga-zanga kashe Sayyidina Usman, ana kashe Sayyidina Usman shi kuma ya bar Madina, yace ba zai sake zama a binni ba, binni ya rikice, sai ya koma ƙauye. Wanda da haka ne za ku samu da ƙauyuka sun fi birane zaman me, zaman lafiya. Idan aka yi fitina, fitina a binni aka fi samunta. Idan fitina ta faru a binni, to mutanen binni guduwa suke su koma ina? Ƙauyuka. Ba na mantawa 90s, 80s ma, ƙarshen 80s, lokacin da su Gideon Orkar suka yi yunƙurin juyin mulki na Janar Babangida, lokacin ina ƙauye inda nake karatun allo a Zangon Kataf a jihar Kaduna. A lokacin nan manya-manyan sojoji sun gugudu sun koma ƙauye, wasu suka koma kamar mahaukata don su ɓadda sawu, ana ta neman su. Haka aka rinka tura jami'an tsaro na farin kaya a ɓoye suna lalibansu, aka rinka kakkama su a wannan lokacin. To amma kaga yanzu wata jarrabawa da Allah ya mana, zaka samu ƙauyuka su suke fama da bala'i. To idan ƙauye yana cikin tashin hankali da bala'i, akwai tashin hankali, akwai barazana, saboda a ƙauye ake noma, a ƙauye ake samun abinci. Idan aka tashi hankalin ƙauyuka, aka baza ƙauyawa suka dawo binni, to ko shakka babu akwai barazanar yunwa ga al'umma. Shi yasa zaka ga waɗannan yaƙuƙukan da ake mana a fakaice na tada ƙauyukanmu da kunna wutar fitina a ƙauyukanmu, kuma musamman ƙauyukan da suka fi shahara da noma, to wani makirci ne na musamman. So ake a jefa mu a cikin yunwa, a jefa mu a cikin bala'i. Daman ƙarfin tattalin arzikinmu noma ne, to in aka karya mu ta wannan waje, an gama da mu. Shi yasa masu mulkinmu, musamman gwamnonin arewa, su yi wa Allah su kalli makomarmu, su yi wa Allah su mai da hankali akan abin da ya shafi tsaro dangane da ƙauyukanmu. Wallahi in an ci gaba da tafiya a haka, ana tasar ƙauyukanmu a hankali a hankali, duk ƙauyawa suna gudowa binni, noma tana dakatawa, to rayuwarmu a gaba akwai haɗari ƙwarai da gaske. Allah ya kawo mana mafita. To daka ko a zamanin sahabbai, idan birni ya kama da wuta, fitintunu suka yawa a birni, ƙauye ake kuma. Daka shi Salama ibn al-Akwa, abin da yasa ya bar Madina ya koma Rabaza, saboda zanga-zangar da aka yi wa Sayyidina Uthman har ta kai aka yi juyin mulki har aka kashe shi. Sai ya ce to shi ba zai sake zaman birni ba, don lokacin fitintunu sun yi yawa a birni, ana ta kashe-kashe. To da haka shine da ya zo wata rana Madina, ko dai shi Hajjaju ya kirawo shi, Da haka sai Hajjaju ya gaya masa wannan magana. Wasu malamai sun ce Hajjaju ya gaya masa haka ne dan neman ya samu damar kashe shi. An gane ko? Domin a wannan lokacin abin da Hajjaju ya fi yi shine kashe duk wanda baya tare da gwamnati. Daman dan haka aka naɗa shi mulkin, dan ya yaƙi waɗanda suke faɗa da gwamnati, ya tirsasa mutane dole su bi gwamnati ko suna so ko ba sa so. Wanda wannan ne yasa, wannan ne abin da Abdullahi dan Zubairu ya ƙi, aka kashe shi shi ma da manyan manyan sahabbai da yawa da suka kashe. To da haka wasu malamai suka ce shi Salama ibn al-Akwa a lokacin ya gudu ya koma ƙauye yana rayuwarsa a can. To sai Hajjaju yake son ya samu hujja da dalilin da zai kashe shi, shine sai ya kira shi. Da ya kira shi ya zo gidan gwamnati, sai ya ce masa: "Irtadatta ala aqibaika, ka fai ridda, ka koma da baya da baya, ma'ana ka bar Madina a matsayinka na wanda ya hijira ya zo Madina, ka bar ka koma ƙauye." To shine shi kuma Salama ibn al-Akwa yake ba shi amsa, ya ce: "La, ban yi ridda ba, kuma komawa ƙauye da ka ga na yi ba raɗin kaina ba ne, walakinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama azina li fil badwi, annabi ne ya min izini." Domin tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da rai ya nemi izinin da shi da ƴan uwansa cewa su suna so su bar Madina su koma ƙauye, annabi ya musu izini. To amma shi bai bi izinin ba, bai koma ƙauyen ba sai da fitina ta kashe Sayyidina Uthman ta faru, wanda wannan ya faru ne hijira tana da shekara 35. Da haka tun daga nan ya koma ƙauye ya ci gaba da zamansa, ya je ya samu wata baƙauya ya aura, sai da ya shekara 40 a ƙauye. To amma da Allah ya so ya cika masa burinsa, ya rage saura 'yan kwanaki ya mutu, ya zo Madina. Ciwon ajali ya kama shi a Madina, ya mutu a Madina, aka binne shi a Madina. Ina fata an gane. To da haka malamai sukan irga wannan a matsayin kyawun hali na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda suke gujewa fitina. An neme shi da fitina amma ya kauce, bai yadda an gwabza ba. Kuma yadda suke sun zaɓi su koma ƙauye su kuɓuta da imaninsu, su kuɓuta da mutuncinsu, akan su zauna a binni fitina ta faruwa ko ta cin musu. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Fitan, babu ta'arrubi fil fitani, babin da yake magana akan guduwa a koma ƙauye idan fitina ta faru a binni. Shine ma'anar ta'arrub. At-ta'arrub shine sirta a arabiyan, ka zamo bala mazaunin ƙauye, domin kalmar a'rab shine sukanul badiya, mazauna ƙauye. In ka ji an ce a arabi ko ta'arrabta, ma'ana kai mazaunin ƙauye ne ko kuma ka canja zama daga birni ka koma ƙauye. To kuma ba lafiya ce take sa a bar birni a koma ƙauye ba, sai dai rashin lafiya, sai dai tashin hankali. Shata ya ce duk wanda ya bar birni ya koma ƙauye to duniyarsa ta gigita, ba abin so ba ne ba. Allah kar ka kawo abin da za mu koma ƙauye. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.